Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Raliya Zubairu ce take muku barka da warhaka a cikin shirinmu na ƙarfe 3 a agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa Iran ta yi gargaɗin toshe tekun Bahar Maliya da tekun Oman idan Amurka ta ci gaba da toshe tashoshin jiragen ruwan ƙasar. Jamus na karɓar bakoncin wani taron masu ba da tallafi domin taimakawa Sudan. A Najeriya, wasu masana tsaro sun musanta zargin da ake wa rundunar sojin ƙasar akan cewa tana ba tsofaffin mayaƙan Boko Haram makamai.
Bincikenmu ya nuna cewa babu wannan. Akwai tsari da gwamnatin jihar Borno take da shi wadda kuma gwamnatin tarayya ta runguma, shine tsarin Civilian Joint Task Force, wanda suke matakin 'yan sa kai.
Har ila yau a Najeriya, jam'iyyar adawa ta ADC ta kori shugabannin jam'iyyar na ɓangaren Nafi'u Bala. To ko me ya zafi?
Saboda ba sa kishin jam'iyyar, abin da jam'iyyar ta sa a gaba daban, abin da suka sa a gaba daban. Jam'iyyar ta sa kihi da ƙoƙarin kwato Najeriya a halin da ake ciki. Su kuma abin da suka sa a gaba shine rufe Najeriya da tabbatar da cewa talakan da yake Najeriya ci gaba da shan wahala.
To za mu kuma je jamhuriyar Nijar, inda wata tawagar hukumar kula da yara ƙanana ta Majalisar Ɗinkin Duniya ke kammala ziyarar aiki ta kwanaki 5 a ƙasar, amma yanzu ga Ahmed Kabo Idris da labaran duniya.
Iran ta yi gargaɗin cewa za ta toshe harkokin kasuwanci ta tekun Bahar Maliya da tekun yankin Larabawa da na Oman, idan Amurka ta ci gaba da toshe tashoshin jiragen ruwanta da harkokin kasuwanci.
If you're willing to act like a normal country, we are willing to
A cewar mataimakin shugaban Amurka JD Vance, idan Iran ta koma yin abu cikin hankali kamar kowace ƙasa, a shirye muke mu dube ta, musamman ta fuskar tattalin arziki. Shugaban cibiyar kula da ayyukan sojin Iran ya ce matakin na Amurka wani shiri ne na karya yarjejeniyar tsagaita wuta. Iran dai ba ta da gabar teku da Bahar Maliya, sai dai tana goyon bayan ƙungiyoyin Houthi da ke bakin tekun a Yemen. Sojojin Amurka sun ce sun dakatar da dukkanin harkokin kasuwancin Iran ta tekun Bahar Maliya, sai dai ba a kai ga tabbatar da hakan ba. Iran ɗin ta ce har yanzu tana tattaunawa da Amurka bayan tattaunawar da ta ci tura a ƙarshen makon jiya a Pakistan. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Iran, Ismail Baghaei, ya shaidawa manema labarai cewa ana ci gaba da musayar saƙonni tsakanin Tehran da Washington ta hannun masu shiga tsakani daga Pakistan. Ya ƙara da cewa ana sa ran wata tawaga daga Pakistan za ta je Tehran a yau Laraba domin ci gaba da tattaunawar da aka fara a Islamabad. Manyan jami'an gwamnati daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Iran sun yi wata tattaunawa ta wayar tarho domin rage fargabar zaman ɗarɗar, wadda ita ce ta farko a matakin ƙoli tun bayan da dangantaka ta yi tsami sakamakon yaƙin wato Amurka da Iran. Kafafen yada labaran gwamnati sun ce mataimakin shugaban Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, Sheikh Mansur bin Zayed Al Nahyan, ya tattauna da kakakin Majalisar Dokokin Iran Muhammad Bagher Ghalibaf kan halin da yankin ke ciki. Tun bayan fara yaƙin, Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta janye jakadanta tare da rufe ofishin jakadancin Iran a ƙasarta bayan da Iran ta fara kai hare-hare kan ƙasar da sauran ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya a matsayin martani ga hare-haren Amurka ta kai. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Jamus na karɓar bakuncin wani taron ƙasa da ƙasa na masu bayar da tallafi domin taimakawa Sudan, yayin da mummunan yaƙin basasar ƙasar ke shiga shekara ta huɗu. Gwamnatin Jamus na fatan tara sama da dala biliyan 1 a matsayin tallafi a taron da ake yi a birnin Berlin, a wani ɓangare na ƙoƙarin tallafawa samun mafita ta siyasa ga rikicin.
The scale of humanitarian suffering grows while international aid budgets are cut.
Wakiliyar BBC ta ce fargabar rashin kayan jin ƙai na ƙaruwa yayin da aka katse kasafin tallafin ƙasa da ƙasa a daidai lokacin da ayyukan cin zarafi ke ƙaruwa. Miliyoyin 'yan Sudan sun rasa matsugunansu sakamakon yaƙin da ake tsakanin sojojin ƙasar da kuma dakarun RSF. Tattalin arzikin ƙasar ya durƙushe yayin da mafi yawan al'ummar ƙasar ke cikin tsananin buƙatar abinci da ruwa da matsuguni da kuma magunguna. Sai dai gwamnatin sojin Sudan ta soki taron na Jamus, tana mai cewa katsalandan ne.
Inda ta ce an shirya shi ba tare da tuntuɓar ta ba. To a nan kuma rundunar sojin Najeriya ta musanta zargin da ake yi cewa ana baiwa tsoffin mayaƙan Boko Haram makamai tare da tura su zuwa fagen daga a ƙarƙashin shirin gyaran hali. Mai kula da shirin, Birgediya Janar Yusuf Ali, ya ce zarge-zargen ba gaskiya ba ne. Bayan wani bidiyo da aka wallafa a intanet ya nuna wasu tsoffin mayaka suna fafatawa tare da dakarun soji. Ya ce mutanen da aka gani a cikin faifan bidiyon ba su da wata alaƙa da shirin. Sa'annan wurin da aka nuna baya ɗaya daga cikin tsaffi wato baya ɗaya daga cikin cibiyoyin shirin. Ƙungiyar Boko Haram dai ta shafe fiye da shekara 10 tana kai hare-hare a yankin Arewa maso gabashin Najeriya, inda ta kashe dubban mutane da dama. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To madalla, a gaida Ahmed Kabo Idris wanda ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To Jamus na karɓar bakoncin wani taron bada tallafi domin taimakawa Sudan yayin da yaƙin basasar ƙasar ya shiga shekara ta huɗu. Gwamnatin Jamus dai na fatan tara kuɗi fiye da dala biliyan 1 a matsayin tallafi da aka yi alkawarin samarwa da za a yi alƙawarin samarwa a taron da za a yi a birnin Berlin ƙarƙashin ƙoƙarin da ake yi wajen ganin an shawo kan rikicin ta hanyar amfani da siyasa. Miliyoyin 'yan Sudan ne suka rasa matsugunansu sakamakon yaƙin da ake yi tsakanin sojojin ƙasar da mayaƙan RSF. Ga rahoton Amina Sahalu Dantata.
Tattalin arzikin ƙasar ya durƙushe kuma akasarin al'ummar ƙasar na buƙatar abinci da ruwa da wurin kwana da magunguna. Gwamnatin Sudan da ke ƙarƙashin jagorancin sojojin ƙasar ta soki taron na Jamus da cewa an yi shi ne ba tare da tuntuɓar su ba. Shekaru 3 da suka gabata an gwabza fada a Khartoum, babban birnin ƙasar, shine cibiyar wannan mummunan yaƙin basasar, har sai da sojoji suka kwato shi daga hannun mayaƙan RSF na sa kai. Yanzu haka birnin ya samu kwanciyar hankali, amma ana ci gaba da fama da rikici a yammaci da kudancin ƙasar, inda miliyoyin mutane suna rayuwa ne da cin abinci sau ɗaya kawai a rana. Tattalin arzikin Sudan ya durƙushe inda kashi 65 cikin ɗari na al'ummar ƙasar na buƙatar abinci, ruwa, matsugunni da magunguna. Kusan mutane miliyan 12 ne aka tilasta wa gudun hijira. Kuma yunkurin jirage marasa matuki ya yi sanadiyar mutuwar fararen hula wanda ya kashe kusan mutane 700 zuwa yanzu. Yunkurin diplomasiya na kawo ƙarshen yaƙin da Amurka ke jagoranta ya ci tura, inda ɓangarorin biyu suka ba su goyon baya daga manyan ƙasashen yankin da ke ba su damar ci gaba da faɗa. Fararen hula El Fasher sun shiga cikin faɗa tsakanin RSF da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai na cikin gida, wanda ya taimaka wa sojoji wajen kare birnin, inda jami'an tsaron suka tsaurara matakan killace su. Shugaban RSF sun yarda cewa an aikata cin zarafin ɗaiɗaikun mutane a lokacin da aka karɓe mulkin El Fasher, amma ta ce ana binciken waɗannan kuma makiya sun wuce gona da iri. Ana zargin ɓangarorin biyu da laifukan yaƙi da suka hada da fararen hula da suka rasa rayukansu sakamakon hare-haren jiragen sama. Shirin samar da zaman lafiya a watan Satumba da ya gabata da ƙasashen da ake kira Kud Amurka da ƙasashen yankin da ke da hannu a yaƙin Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Masar suka gabatar bai kai ko ina ba. A halin da ake ciki, wakilin Amurka Massad Boulos na ƙoƙarin samun yarjejeniya kan akalla tsagaita buɗe wuta na jin kai.
Rahoton da Amina Sahalu Ɗantata ta haɗa mana kenan. To a Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta musanta bayanan da ke cewa tana ba tsofaffin mayaƙan Boko Haram makamai domin su taimaka mata yaƙi da matsalar tsaro a shiyar arewa maso gabashin ƙasar. Matakin rundunar sojin na zuwa ne, ko kuma ce martanin rundunar sojin na zuwa ne a daidai lokacin da wani ma'abucin amfani da shafukan sada zumunta kan wato ɗan ƙasar Denmark ya fitar da bidiyo yana zargin gwamnatin Najeriya na amfani da waɗannan tubabbun 'yan Boko Haram wajen yaƙi da masu tada ƙayar baya a ƙasar. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
A martaninta, rundunar sojan Najeriya ta bayyana dukkan zarge-zargen a matsayin na kanzon kurege, tare da cewa babu wani abu mai alaka da sake dawo da tubabbin mayaƙan Boko Haram domin su taimaka mata yaƙi da ayyukan ta'addanci. Kuma wuraren da bidiyon ya nuna da sunan mallakar sojin Najeriya ne su ma ƙirƙirarru ne.
Sanarwar mai ɗauke da sa hannun babban kwamandan rundunar Operation Safe Corridor, Brigadier General Yusuf Ali, ta kuma jaddada cewa rundunar na yaƙi ne da mayaƙan Boko Haram da ISWAP kamar yadda aka sani tun asali. Martanin rundunar sojan Najeriya dai na zuwa ne daidai lokacin da wani bidiyon ɗan ƙasar Denmark ɗin ya bayyana a shafukan sada zumunta da kuma ya jawo cece kuce tsakanin 'yan ƙasa. Na ji ta bakin Dr. Kabiru Adamu, shugaban kamfanin Beacon Security da ke bincike akan matsalolin tsaro a Afirka, ga kuma abin da ya shaida min.
Bincikenmu ya nuna cewa babu wannan. Akwai tsari da gwamnatin jihar Borno take da shi wadda kuma gwamnatin tarayya ta runguma, shine tsarin Civilian Joint Task Force, wayanda suke matakin 'yan sa kai, wadda kuma ita rundunar sojan Najeriya da gwamnati ma ta rungume su kuma takan saka su cikin harkokinta na tsaro. Yawanci mutane ne mazauna gari wadda suka nuna azama, suke da son tsaro, su kare al'ummarsu ake sakawa ciki. Kuma a sanin mu akwai matakai da ake amfani da su na hana bara gurbi da sauran ɓata gari shiga ciki.
Rundunar tsaron Najeriya dai na aiki ne da jami'an tsaro na JTF wurin yaƙi da ayyukan masu tayar da ƙayar bayan, abin da Dr. Kabiru Adamu ya ce su kansu ba a ba su manyan makamai ballantana a yi wannan zargi.
Su kansu wayannan 'yan sa kai ɗin, wato Civilian JTF, ai makaman da ake ba su makamai ne a ƙananan wayan da ba su iya sarrafa kansu, wato ba automatic ba, ba irin AK-47 da sauransu. So ko da misali an samu wani daga cikin wayannan ɗin wayanda da ya taɓa harkar ƙungiyar Boko Haram ko ƙungiyar Daular Islamic State wadda ke Afirka ta Yamma ya zo ya shiga cikin su wayannan JTF ɗin, to bai da irin makamai irin wayanda shi wannan baturen yake magana a kai.
Kana rundunar sojan ta bayyana irin waɗannan zarge-zarge na iya haifar da babbar illa, musamman a irin wannan mawuyacin hali da jami'anta ke yaƙi da matsalolin tsaro. Kazalika, Dr. Kabiru Adamu ya bayyana sakacin gwamnatin Najeriya wajen buɗe ƙofa ga 'yan ƙasashen waje da sa hale musu tsoma baki a cikin sha'anin cikin gidanta na daga cikin abubuwan da ke ƙara rura wutar matsalar tsaro da ake fuskanta.
Ƙasar da ƙasashen waje suke ƙoƙarin yi a cikin harkokinmu na cikin gida. An samu shi wancan baturen Alex Babir ya zo ya yi shirmensa, ya tahiya bar baya da kura, sannan gashi kuma wannan ɗan ƙasan Denmark. To kaga akwai buƙatar gwamnati, hukuma, ma'aikatar cikin gida ta yi bincike ya aka yi aka samu ɗan ƙasan Denmark har ya je ya samu irin wayannan, har ya ɗauki hoto, har ya bayar da irin wayannan bayanan wanda dukkan alama akwai ƙaryaki a cikinsu. Akwai buƙatar ita kanta ma'aikatar hulɗa da ƙasan waje ta gayyaci shi jekadar ƙasar Denmark da ke nan Najeriya a yi mai tambaya akan wannan, shin wannan shine matsayin gwamnatin ko kuma an samu katsalanda ne, kuma an samu katsalanda ne me suka yi a kai.
A kwanan nan dai gwamnatin Najeriya ta soma shari'ar waɗanda aka kama a baya bisa zargin aikata ta'addanci har su 500, wani matakin da ke zama irinsa na farko, duk da har kawo yanzu babu wani cikakken bayani game da yanayi da makomar ɗaruruwan mayaƙan Boko Haram da suka bayyana sun tuba. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
Ta har yanzu dai muna kan batun da ya shafi tsaro, inda gwamnatin Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya ta amince da kafa wata rundunar wato karta kwana ta musamman domin daƙile ayyukan 'yan sara suka. Rahotanni na cewa ayyukan 'yan daba na karuwa musamman a babban birnin jihar ta Katsina, lamarin da ya sanadin rasa rayuka mutane da dama tare da raunata wasu. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umaru Radda, shi ne ya sanya hannu a kan dokar da ta samar da rundunar da ake sa ran za ta magance matsalar 'yan daba da masu kwacen waya a cikin birnin Katsina da sauran yankunan da suke fama da matsalar. Tun da farko dai, ɗan majalisar ƙaramar hukumar Katsina a majalisar dokokin jiha, Honorable Ali Habu, ya fara gabatar da matsalar masu kwacen wayar a zauren majalisar.
Yadda ƙauraye suke hitowa kaɗa'an suna yin ta'addanci, wanda ko kwanan nan wannan ya yi silai rasa rayuka na kusan mutum uku. Da cikin waɗanda aka kashe ɗin akwai wanda bai ji ba bai gani ba, aka je har gida aka iske shi aka kashe shi har lahira. Mai girma kakakin majalisa, sauran uwana 'yan majalisa, abubuwan da muke ta hidi ba tun yanzu ba, abubuwan nan suna ta ƙara escalating. Matsalolin nan na musamman ta'addanci, kwacen waya, ƙauranci yana ta ƙara yawaita cikin garin Katsina. Ana yin abun nan duk lokacin da abun ya faru za a taso fufufu a ɗan yi aiki, a kama wasu, a miƙa su gidan yari za wani ɗan lokaci, kuma bayan ɗan lokaci abin ya laha kuma sai ga an sako, sai ga suna yawo, kuma in suka dawo kuma za su ci gaba da aikata wannan laifin. Ina ji mana tsoron kada abubuwan da ke faruwa a Kano su riƙa faruwa cikin garin Katsina. Yanzu akwai wuraren da baka isa baka hiddo waya ka kira waya ko a kira ka ka hiddo ka ɗauka fit za a anshe ma waya in ka kiya, kuma to in ba a yi in kana da sauran kwana To za a yi maka mummunan rauni.
'Yan kwanaki da gabatar da wannan koke ne a zauren majalisar, sai gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umaru Radda ya ayyana kafa runduna ta musamman don yaƙi da 'yan sara suka da masu ƙwacen wayar.
Bisa ga wannan dalilin ne muka yi task force wadda take da alhaki na kamawa da hukunta duk wanda aka kama da irin wannan laifi. Kuma muka umarci ma'aikatar shari'a da ofishin chief judge na jiha da su kafa mobile court, wadda da an kama ƙaura nan take za a yi mashi hukunci, a yanke mai shari'a, a kai shi gidan yari ba tare da an bi sauran doguwar hanya da take bata lokaci har da yake sa wasu ɓata gari wanda ba su kishin al'umma za su je neman belin su ko neman a sake su. Kuma muna kira cewa duk wanda muka ga yana taimaka ma ƙauraye, shi ma za mu kama shi mai hukunci a matsayin ƙauran. Don haka jama'a su sani, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen hukunta duk wanda yake da hannu cikin wannan al'amari. Kuma wuraren da aka san shi da harkar ƙauraye, gwamnati za ta sa idanu domin samun mutanen jihar Katsina lafiya da zaman lafiya da kare dukiyoyinsu.
Jihar Katsina na cikin jihohin yankin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da matsalolin tsaro. Kuma wannan sabuwar matsala ta kwacen waya da sara suka na cikin matsalolin da masu sharhi kan harkokin tsaro ke ganin ya kamata hukumomi su gaggauta ɗaukar matakan da suka kamata cikin hanzari don kada matsalolin tsaron su yi wa jihar katutu ta hanyar ɗaukar matakan ba sani ba sabo. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 3 da minti 16 a Najeriya da Jamhuriyar Nijar, wato ƙarfe 2 da minti 16 agogon GMT da Ghana. Raliya Zubairu ce take gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Kada ku manta, za ku iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa.